Burinmu shine sauƙaƙa harkar sufurin motoci a gare ku. Mun tanadar muku yin damar tafiye-tafiye a wurare mabambanta.
Asalimu da akwai daɗi.
Ga ma'aikatanmu masu faran-faran domin tarbar masu balaguro, ga wajen aika saƙonni da kuma karɓar kayayyaki, ga na'urar AC a tsawon tafiyar da za ku yi, ga kujeru masu laushi da kuma walwala. Salim Transport mun tanadar muku sabbin motocinmu na alfarma domin farin cikin al'umma da yara da kuma iyalai baki ɗaya. A kullum muna sauke dubunnan fasinjoji lafiya kuma a kan lokaci. A shiga lafiya kuma a sauka lafiya. Salim Transport shine jagoran sufuri a ƙasar mu ta Nijar.
Assalamu alaikum.
Ya Allah, Allah ka sa ni iya.
Ba rabuwa za ku yi ba, ni za na so.
Salamu, sannu da zuwa diya.
Ki bi mijinki sau da kafa.
Kin ji amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka miƙo min babban ɗaya. Wai ke dan Allah dan Allah, wannan yarinyar me ta miki ne? Me ta miki, me ta tsare miki a rayuwa? Ƴan kwanakin nan na lura da ke kin ɗauko karan tsana kin ɗora mata.
Ban taɓa tsammanin jin wannan kalmar daga gare ka ba. Ni matarka ce, kamar Aishan da ka ɗauka ta fi kowa.
Wai ba ke dan Allah miji ke san ki tunzura ne bayan kin san kin fi kowa sanin halina?
To menene? Ai kai ne kake son komawa baya.
Ka tabbata ka kuma cika cikakken haɗamamme kuma azzalimi ne kai.
Me isa ba za ka da Aisha ranta ba don ku ci duniya ku da tsinke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In muka tsaya akan a shafa ma, to ina ganin abubuwan za su warware in Allah ya yarda. Tunda ƙoƙarin ne ma nake ta yi kenan.
Ba a shafa za a ja ba, Kur'ani za a kewaya.
Na?
Amarya Season 2.
Listen to me, Nabil, wani irin soyayya kake wa Aisha?
Ina son Aisha saboda mun gina soyayyar akan alkawari da kuma sadaukarwa. Har yanzu ban ga wata fuska wallahi da ta yi kamanceceniya irin ta Aisha.
Idan ba za ka taimake ni don Allah ba, ka bar ni kawai. Ba fa yau na fara zama a gidan yara ba. Na zauna wata ɗaya, na zauna sati 2. To sai kawai zaman shekara 2 ko kuma shekara 1 shine zai sa ni in ji wani abu?
Amarya Season 2.
Ko ka san wani abu akan wannan gawar? Nake so mu sani don Allah.
Eh, na gani akan idona, a gabana komai ya faru.
Shirin Amarya Season 2 zai fara zuwa muku a ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2023 a kan YouTube channel ɗinku mai suna Kani Play da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijina ne ba kya so. Idan baki aure sa ba, wa kike ganin ya cancanta ya aure shi?
Anta Aisha, daman baki mutu ba? Anta Aisha.
Amarya Season 2.
Ya ƙarfin jikin dai?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Allah ya ƙara sauƙi. Ai wato hankali na ba ƙaramin tashi ba jiya. Yanayin yadda na ga jikin naki na ce to kar kuma in rasa ki.
Ba komai, na ji abin da ka yi kuma mun gode.
A ba komai, ba komai, ai ni ne da godiya ai. Saboda ko babu komai ai na samu dama.
Kamin wannan, ka bani wani favor.
Ah, kowace irin favor kike so ina iya baki in dai ke kika tambaya me kike so.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata, amma ni dai alhamdulillah Allah ya sirre zuciyana, ina da wanda nake so.
Excuse me. Ban gane me kike nufi ba.
Ina nufin kaka cuce Hauwa da su. Haka ka kiyaye.
Fatima dai yanzu dai ta samu sauƙi. Babu wani injury dai a cikinta. Ka gane ko?
To alhamdulillah, mun gode.
Yau da yamman nan ko gobe haka ma yi musallame ta.
Alhamdulillah, abin ya yi daɗi.
Sai dai kuma
Dole.
Wani damuwa wanda nan gaba in ba duba ba zai iya shafan halayyanta ko zuciyarta. Haka ta dalilin gwaji da muka mata na duba a BP ɗinta, ƙarancin shekarun da take ciki a ce BP mutum ya haka, nan gaba akwai matsala sosai. Ka gane?
Shikenan dokta, babu damuwa. Za mu kula da shawarwakinka insha Allah. Kuma sai mu je mu duba ta.
Dokta ya ce ya zo ya duba shi ya kare, ya salame mu yau ko gobe.
To ina Ahmed ya fita ne?
Eh, ya fita yanzu ga, kamar yana sauri.
Oh.
Eh, amma ban tama ya komo ba.
To shikenan, na same shi waje.
Gaskiya ne, ka duba shi, don na san Fatima ba ta iya fira ba.
To shikenan ma, zan koma ofis.
Kai, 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 kai. Kenan wato ƙarya ta ni ta mini, fonin ta bai bata ba. Wato Hamma ne ba ta so in kira shi, na kira wasu kuwa.
Alamu sun gwada Ahmed ba shi cikin hospital. Kuma ga wani shi kwana kashi.
Gashi ana kiran ki gidan Rafani Mummuni.
Hello Tani, yau ke da kanki kika kira ni.
A ba ta ni ba ce, yayin Mummuni ne.
Eh, Bra Mummuni, na ka shiga ne tun jiya nake ta neman ka.
A wannan design ɗin na A shine na Nigeria, shi kuma wannan sample ɗin na B shine na jamhuriyar Niger. To kowanne muka ɗauka daga ciki duka ɗaya ne. Ba kawai za mu samu rangwame ba ne a kan kuɗin masu aiki, za mu samu rangwame a kan kuɗin hotel, kuɗin jirgi da kuma kuɗin haraji, duka za su kasance a cikin riba. So kasuwar ta Afirka ce, 'yan kasuwan na Afirka.
Alhamdulillah. Na san kamar yanzu dai gold simintin garin nan za su samu aikin yi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma an yi takara tsakanin dafaffen gold da ɗanyen gold.
Exactly. You got my point. So ina tunanin wannan shine ƙarshen presentation ɗinmu a yau. Idan har mun amince duka, kawai ya rage ne mu saka hannu a kai.
I'm sorry for my late.
Wai.
Wurin nika-nikan ne jama'a sun yawa yau layi. Ah, haka wanke jiki. Ina za ka je?
Zan je asibiti. In je in ga Fatima. Kuma sai na komo gidan ga hukuncin da zai miki dalilin da ya sa ki gaya min tana asibiti ba.
Fatima ta mutu ne?
Waɗannan bakin ka mayar da su hotel ɗinsu, ni zan je in hau taxi. Tun da bankin da zaka je yana kusa da hotel ɗinsu ne.
Lafiya?
Ina ganin ba lafiya.
To na ga boss ya sauya ga baki ɗaya.
Idan baka san gari ba, kamar yadda ma'abota hikima kan ce, ka saurari daka. Idan har kana son ɓarje guminka bayan kujiba kujiba ta yau da kullum, to yi ta'ammali ka'in da na'in da ganyen shayin black tea na kamfanin Z&Y. Kamar yadda Malam Ila da mai ɗakinsa Bingel suka rungumi wannan ganyen shayi. Ma'abota ɓarje gumi, albishirinku, domin kuwa nesa ta zo kusa. Ganyen shayin black tea na kamfanin Z&Y da dangoginsu suna nan a kasuwa birjik, a manya-manyan shaguna da katafarun shopping malls, baya ga 'yan tebura da suke birane da karkara saboda sauƙin samu.
Domin biyan buƙata komai dare ko rana, bazara ko tsananin hunturu ko ma tsananin damuna, Black Tea da dangoginsu na kamfanin Z&Y na maraba lale a gare ku. Idan ana neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta wayoyinmu kamar haka. Tuna da sunan
Z&Y.
Ramu ne ai ba mu yi minti 5 wani fara neman ka ai.
Ani tun da rana da fonu na ya bace ina nan na ta yawon nema. Wai Allah.
An yi awon arziki.
Kika ce Tani ta sani.
Ai ba ta son tashi hankalinka, shi yasa bata gaya ma ba.
Okay. Sannu Fatima. Sannu.
Inda na san haka da ni da ku za mu kwana nan.
Ai Allah dai ya kawo mutanen kirki masu tausayi suka taimaka muna.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya su da gidan aljanna. Ita ma Hauwa Allah ya kama mata. Sannu Fatima. Sannu Ummana. Wallahi inda na san yadda zan yi ciwon nan ya fita jikinki ya komo jikina. Wallahi da na yi. Sannu. Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba.
Dole na san kana da mace da kake son ka aura garinku, ko kuwa kana da mata da yara can garinku. Me yasa baka mai da hankalinka kansu? Ka zo nan kana son ka cuce mu.
Tana da gaskiya, ina da wadda zan aura. Jiya ma aka mana bai. Amma kuma ke nake so. Baikona na mahaifiyata ne, ba nawa ba ne.
Na san zafin rasa masoyi.
Ba na jin kin san zafin rasa ki Fatima. Sam ba na zato. Ba kya so na.
Zai. Am ya kamata ki je lab ɗin nan ki gane mana result ɗin nan ya fito.
Eh, kuma gaskiya dai ya kamata a ce sun ma gama yanzu.
Maza gane mana. Ahmad? Hello?
Ki yafe min Sa'ada, ban samu na kira ki ba sai yanzu.
Jikin Fatima ne ya tsauri?
Mm-mm. Ba shi ba ne. Meeting ne ya riƙe ni. Kin san na zaƙo in dawo saboda mu celebrating sa ranar mu a tare.
Haba nawa, na sha gaya maka ka daina gaggawar wahalar min da zuciyarka da yawa haka.
Ki yi haƙuri. Kawai dai na ji ina so mu kasance tare ne.
Duk da haka, ba na so kake wahalar min da kanka da zuciyarka. Saboda ba na so suke shan wahala. Ka daina.
Ba za a sake ba. Tuba nake.
To ya, yau ɗin za ka dawo?
Eh to, insha Allahu dai yau zan dawo Najeriya. To amma ƙarasowa Kano from Lagos sai dai idan Allah ya sa na samu available flight.
Ok, kuma dai menene yau za mu yi kwanan fira. Yanzu ina da wasu abubuwa da zan yi na gama zan kira ka. Ok, I love you.
Love you too.
Wai ni yau Ahmad ya kira.
San irin manya-manyan macizai da ke jiran wankiya a cikin kabarinta domin su karɓi hakkina. Wadiya, in yanka shi manya-manya ko kanana-kanana?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
A Aladu.
Na.
Kake girki?
Da ka kalle ka duba ni kasa da bisa, ni na kama da mai girki? Eh? Wani yake aikinta, ta bar shi ta samu call ta shiga ta je tana abin ganga.
Ina Hama take?
Tun jiya ban ganta da ido nan.
Ba laifi saya. Karbi wan in ta zo ka bata. Kiki na.
Oh, ashe ta biya kuɗin daki. Alhamdulillah.
Ka bata in ta zo kawai.
Alhamdulillah.
Aladu.
Na?
Kayan ki ne na saka ko kana wurin kana ta kalle kallen kan nan?
Aladu mai girki.
Ba inda za ni.
Na rasa da Allah kin bar gidan.
Na ce ba inda za ni. A'a.
Ke aure na ko ni ka aure.
A'a.
Na miki magana ba cikin gidan ga. Na miki magana ba.
Ai shekai
Na ce kin bar gidan ga. Kin bar gidan ga.
Na san haka za.
Kin bar gidan ga. Kin bar gidan ga nace kin bar.
Ba inda za ni, wallahi ban zuwa ko ina.
Kin bar gidan ga.
Ba mun sab da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri sab da Allah da Annabi.
Ya hankuri. Duk laifinta ne amma ka yi hankuri.
Mumuni. Mumuni. Da na san irin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka. Amma dan Allah ina neman ka afuwa, kai mata haƙuri. Ka yi haƙuri.
Malam Buniya, ka fidda bakin ka cikin wanga magana. Ina jin kunya idonka. Ina jin kunyan ka sosai. Macen da ba ta kaunan ka, ba ta kaunan jininka, me za ta yi ɗakin ka? Eh, dole ki bar gidan ga. Na ce kin bar gidan ga. Duk. Na rasu da Allah ke duba kin bar gidan ga. Na je gidan ga, na je na koma na iske. Ba na hanya.
Saboda wannan figaggiyan yarinya Fatima kake wannan. To a can kwale
kin gani ko? Duk laifinki ne.
Laifina ne.
Laifi don ni da ke ke saye aka zo aka koro miki Fatima na ciwo ba ke kin gaya ma mumuni ba.
Na ruwanki.
Ni dai na gan dai baki dai gyara ba. Baki gyara ba nake gaya miki.
Ya shafe ni, sake min kaya.
Haka dai.
Sake min kaya.
Haka dai.
Kenan dai. Yan gutsuri to ma duban maganan ɗakin mutane. Ba inda za ni. Mutu ka raba takalmin kaza.
Yanzu yaron nan bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku to ku waiwayi gidan atamfa wato Mai Damask domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 baya Jiddo gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya
Nura Mai Damask, Nura Mai Damask atamfa.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mamuda?
Ta, so mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Hajiya, don Allah dawo Annabi. Kin gani tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki. Ƙoƙari nake in samu in koma Saudiya lafiya. Saboda Allah dan Annabi ki bani koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irin ta. Dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya an nemi magani kuwa?
In nema na nema har na gaji.
Hajiya ba a nemi magani ba.
Na nema dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, An tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne, bai bari ta samu ƙaruwa. Wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah furo da izinin Allah duk inda muke a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba, kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama karatu, sai gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso ɗan gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Akwai staff ɗin kujermai. Yana on duty ko kuma bai zo ba?
Eh, ya zo.
Ah, sa, za ka cikin hauti ne?
Ya kamata ka je asibiti gurin Fatima. Tana da buƙatan ka a wannan lokacin.
Dama wancan ne program. Ta dalilinta ne za ka yi tafiyanka, ba ka gaya min komai ba.
Da tani bata aikata wanga laifi ba, ya dan yi samu dama in fidda ta cikin ɗakinta in sa su Fatima. Ka gane ko baka sani ba ne, wato na ɗauki dusi ɗaya na kashe su biyu da shi. Eh, kai dai yanzu yadda za yi ne dan shiga na fito.
Wallahi anti, yau sauran kaɗan na yi late a office. Duk saboda Uncle Sule, ba yanda ban yi da shi ba. Shi kawai kuɗin shi yake so. Kuma kin ga ba biya ni kuɗin aiki na ba. Da ko da rance ne sai in ba ku ai.
Ai ni ma abin da ke damuna kenan. Na je karɓan kuɗin aiki na ban samu ba. Madamuna ko ba ta da lafiya.
Anti, ko ta yaya a samu wani abu a bashi. Don duk wannan rikicin da yake yi akan gyaran lorin shi ne. In mun samu mun gyara shi kenan mun huta.
Ai ba sai an nemo wani kuɗi ba. Kin ga daga nan ba za ku koma gidan shi ba, sai dai ku je kwasan kaya kawai.
Bra Mummuni, ai ka zo.
Eh, kin san tunda kuna nan asibiti ba zan iya barin nan ba tare da ku ba.
Baba Mumuni, sannu da zuwa.
Yawa. Fatima, kin san mara lafiya yana neman kayan marmari, kin ga gashi na so miki wannan akwadu kenan.
Wannan kuma akutu. Wannan kuma, wannan ba sai na gaya miki ba. Wannan kin san su. Wannan kuma madalla. Amma an kawo ƙarshen walakancin nan da su ke muku. Kin ga daga nan an sallame mu daga asibiti, sai mu je mu kwashe kayanku, mu koma gidana.
Gidanka kuma?
Gidanki mana, Fatima, gidanki. Gidanki. Sha Allah.
Har yanzu na kasa gane dalilin da yasa ka take wannan decision. Saboda daga cikin maganganun Fati yana gwadawa kaman Hawa kake so ba ita kake so ba. Kawai ya kamata mu same ta ne mu mata bayani.
Ba wannan ne matsalar ba.
Me ne matsala?
Fati tana tunatar da ni cewa ba zan yi auren ta ba. Tana tunatar da ni cewa akwai wacce nake so in aura ta daban. Kuma maganganunta haka suke.
Ka gani problem na da kai kenan. Kullum shi na yi maka fasaran kanka da kanka.
Ina sauraron sabon fassara.
Ahmed, yaushe ka yanke hukuncin baka auren Fati?
Daga jiya da aka yi baikonmu da Sa'ada.
Na san baka son Sa'ada. In akwai wanda ya kamata ka so, in akwai wanda ya kamata ka duba maganganun shi, shi Fatima.
So kaga magana Fati ya tabbata kenan a kaina. Na zamto mayaudarin ɗan Najeriya.
Wallahi yarinyar nan butulu ne. Ka duba irin ƙoƙarin da kake ta yi. Rashin lafiyanta hospital, duba irin faman da kake ta yi saboda ta dawo lafiya lau. Amma duba yadda take maka.
Duk da haka kuma bana jin daɗi idan na ji ka zage ta wallahi.
Kuma?
Eh wallahi. Saboda ai ko da zan daina santa, to ba zan taɓa kallon ta a matsayin maƙiyata ba.
Balle ma baka iyawa.
Ka nisanci hitina don ko an yi ɓanna, kal a zalunce ka daidaita fataucinka. Ba fata ke ɗan Hausa, kal kamance Hausa, Hausa yaranka ne, Hausa addininka ne.
Tun farko kai kan lose guard. Isa lamarin ne ba ta haka.
Minalus.
Kana ji? Ka yi saurin give up kan abin da babanka ya zaban maka. Kuma ka yi saurin in ka ga Fatima sai ka ɓoye. Dole ta ce in ka ganta ba ka santa.
In na ki jin maganar iyayena na so Fatima, wani amfani zan samu? Kuma in na yi haka na ki jin maganar iyayena.
Kaga wanga magana na masu give and take a cikin soyayya.
Allah, ƙwarai da gaske.
Ina son ki ƙawata, mu je zuwa.
To, Alhaji, hannunka ba za ya ruɓe ka yanke ka yarba ko?
Na gaya miki Bille, ba zan kara shiga Mummuni tsakanin Mummuni da yarinyanka.
Ai yar ƴar uwanka ce ko?
Ko da ina matsayin ubanta, ba zan bar ta zubar min da mutunci ba.
Ni fa ba fada ni da shi muka yi ba. Kawai dan ban samu na gaya mai Fatima ba ta da lafiya ba, wannan kawai ne laifina.
Kin ji ko? Dan bata gaya mai kaman yar amana ta bata da lafiya.
Sai me yasa baki faɗa mai ba?
Son ta fa yake ya aure ta, kuma diyan yar uwarsa ne.
Me naki a ciki? Ko yar yar uwarsi ne? Ba aure tsakanin su ne? Mace nawa ya aura? Ba mace ya saka Mumuni ya saka ya aure ki, ya saka ki a daki. Ni na gaya miki ba hannuna a ciki. Bille, na gaya miki ki cire hannunki a ciki. Gafara mu, gafara.
To, ai shi ki dashi ki bi shi ko.
Wannan statement ɗin fa na sati 2 nan ne. Na ga kuma kun karɓi sama da haka a shekaran jiya.
Dama na sati biyun nake nema. Amma kuma Sule kuma personal account ba kuma ni Sule. Shikenan. Na dawo gobe.
Alright, thanks for banking with us.
Yawa.
Ya Mummuni. Yanzu za mu shirya ne ko za mu wuce?
Eh to, na ga takardar belin ga an biya ba bashi, waye biya?
Ai na Allah bai wucewa.
Ina kike? Ban son kwana-kwana, ki gaya min gaskiya kawai.
Samarin Najeriya nan ne wanda ake kira shi Ahmed ya kawo mu hospital.
Daga jin accident kawai she ka zo ka biya bila har da ba da kuɗin sallama.
Ai barin gaya maka. Shi da abokin shi ma sun zo sun gaishe mu, ya saya mai godiya ma ya kiya. Abraham mu ne lafiya.
Kamar ji nake ana kiran sallah ko?
Ban ji ba. Amma dai kamar lokaci ya kai.
To, bari dai in je in yi sallah. Amma ɗazu na lura da Fatima fuskantar nan ba kyau.
Wataƙila tunanin maciya amanan nan Jarmai take yi. Ko kuma batun daki ne da ya ishe mu.
Hakuri za ta yi, in Allah ya yarda za ta samu wanda ya fi shi. Sannan batun ɗaki na riga na gaya miki za ku komo wuri na da zama.
To mun ji ba mu muni, an gode, Allah ya saka da alheri.
Ba damuwa, zan je in yi sallah in dawo.
To na ji, ni ma zan shiga ciki.
Na ce ka save number ga. In na kira ka she kana tambaya na wane ne, wane ne, wane ne. Adalla. Shi Bahaushen nan na Najeriya wanda ya sa ma Fatima ido, ya sunan shi? Ahmad ko? To shi kenan. Dan zo gida zuwa anjima. Eh. Wato mugun yaron ga ya zo ya biya bill ya kuma komo. Ban kare da Jarmai ba. Ga wani sabuwa kuma. Okay. Wato in ban auri Fatima ba zuwa ga wata ɗaya ya zama sabon labari. Eh, ya zama tarihi.
Ni dai na gaya miki, dokta wai ki bar tunani da yawa. Yanzu kina tunanin Jarmai, in na rasa ki bai da asara fa. Yanzu yana nan can aure zai yi.
Mom, ba tunanin Jarumai nake yin ba.
To in ba tunanin Jarmai ba ne, tunanin wa?
Ban ce ban tunanin Jarumai ba. Amma tunanin da ya fi damuna yanzu ne ina da mu koma from hospital ga. Kin san dai ban son koma wurin Rafani Mummuni.
Yanzu kina son mu je mu kwana bakin hanya ne. Kin san dai Sule ya kulle kofan shi. Kuma ba yanda Hauwa ba ta yi ba.
Ai mom, gara mu yi kwana kan hanya dan koma gidan Mummunin zama.
Ah, ya kika kibra mu ne haka nan?
Mom, ba ki ganewa.
Ni dai kawai ban son gan Rafani Mummuni. Bari wannan magana. Mom, da kin je da ni wurin kakata Sidi can Agadez.
Ba ki da lafiya ne. Kuma ta Sidi da ba ta da lafiya tana ji da kanta ga. Za ki je ki dame su ne.
A'a mom, ba zan je in dame su ba. Allah ma ya sani ban son koma wurin Rafani Mummuni da zama. Ni dai kawai ina son je yi kwana 2 ne.
Ki ne cikin situation haka na ciwo? Wani bai same ki?
Ranka ya bata ban mutu ba ko?
Baby. Barka. Ƙawata, babu fara'a babu kulawa akan fuskar mijina. Babu kyakkyawar tarba a tare da ni da shi idan har ya shigo cikin gidan nan. Ba ni da kishiya, balle in ce matsalar daga gurinta yake.
Kina kuwa amfani da sabulai da man shafawa da turarurruka wajen inganta kyan da Allah ya yi miki?
Haba ƙawata, kada fa ki manta. Da ina budurwa ban yi aure ba sunana Safiya 'yar kwalliya.
To ai ku yanzu kin watsar da wannan darajar taki.
Ƙawata, ta yana in kwaso mana.
Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Ya so mu ji.
Haba, ko kifa, baya ga fuskar ki yanda ta canza, ƙanshin jikinki ya canza, daɗin daɗawa kuma gaba ɗaya gidan ya ɗau ƙamshi. Menene sirrin?
Hoda sabon salo.
Da kuma turarukan Izzar So, sannan kuma ga sabulun wanka na Izzar So. Su ne suka gyara min farin cikin gidan mijina.
Masha Allahu da wannan kamfani.
DGA Classic Nigeria Limited kamar foda sabon salo, turaren Izzar So da sabulun Izzar So, mangashin Izzar So, turaren Nafisa da sabulun Nafisa, turaren Laila da sabulun Laila, sabulun Abale, sabulun Sanda, mangashin Abale. Za a samu kayan a guraren dealers ɗinmu kamar haka.
Ko kuma ta lambar tarho kamar haka.
Ni za ki raina hankali? Na fara zargin cewa da sa hannunki a cikin komai. Mun tafi da yarinya. Kina sana ta ce kai ya zo. Ɗan sanda muka tarar a gurin. Idan an na tabbatar da cewa da sa hannunki ake raina mun hankali, na rantse ta Allah sai na bazar da ke da ke da asawanki.
Duk abubuwan da ka saka ni in yi na aikata su, amma ni kake zargi da wannan abun? Ka saka ni na auri Bello, na samu ciki, ka saka ni na zubar. Ka ba ka yi shiru ba, na gaji da wannan halin naka. Sai kake dole sai.
Zalima, directed by Hussein Ali Muhammad.
Ban gane me kake nufi ba.
Ke azzalima ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin zargi na kake kenan?
Shine sakamakon abin da kika aikata.
Kina cikin gagarumar matsala.
Ko da wani kika ce in kashe, to tabbas zan kashe shi.
Zai fara bincikan me yasa ake bibiyar rayuwarsa.
Ni wallahi na rasa inda zan saka kaina.
In dai kin ba abin da na ce miki, wallahi komai zai warware mana.
Matar aure fa yake so.
Mata aure kace kai fyaɗe?
A story of one family man with his wife who's confirmed by doctor as varied and go astray in trying to defend her selfish interests. Find out in Zalima.
Sai na zama ajalinka.
Ba za mu taɓa barin wannan abun ba.
Ban gane maganar da kake faɗa ba.
Duk wani mutumin da ya raɓe ta ba da sani na ba sai ya rasa lafiya ko ransa.
Mun samu cikakken bayani da hujjoji.
Zalima, coming your way soon.
Kai me ya fito da kai yanzu cikin wannan daren? Ni ma bana cikin hayyacina. Ko a hanyar gidan nan bana son ƙara ganin ka.
Menene tsakaninki da wannan mutumin?
A nan wani ya fara yin rayuwar aure da ke haushi nake ji. Ji nake kamar ne ta bubbuga wa kaina wuƙa ko kuma ke in buga miki.
Tabbas na naso shine wanda ya kashe Alhaji Bello.
Zalima, directed by Hussein Ali Muhammad. Za ku dinga samun wannan shiri na Zalima duk ranar Juma'a a tashar Ahmad JSD TV kaɗai.
Fatake. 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 Fatake.